Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai bayan sallama irin ta addinin Islama, babu abin da za mu fara da shi face mu fara muku da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin tabbas wannan abin tausayi ne kuma abin takaici gami da abin haushi. A ce wanda ya kai matakin injiniya a jami'a guda, wato ya samu digiri a ɓangaren injiniyanci, a ce yau shi ne yake tura kura da nufin sai da ruwa, wanda aka fi sani da 'yan garuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutumin da kuke gani sunansa Kawu Malami, wanda ya kammala digirinsa a jami'ar Maiduguri, wanda ya samu digiri a kan ɓangaren injiniyarin. Kazalika yana da takardar ƙwarewa na malamai wanda ya samu a jihar Kaduna. Amma duk da haka wannan mutumin ya ɓige wato da tura ruwa. A ƙarshen lamari, maimakon ya samu aiki da zai taimaki al'umma, kai in ma ko da ba zai samu aikin injiniyancin ba da ya ƙware a kai, ko da aiki ne na malintar a ce ya samu wanda zai dogara da ita, wanda aƙalla idan ya kammala wannan aikin akwai fansho da ɗan garatuti da zai samu domin tallafawa kansa da rayuwarsa. Amma wannan ina danginsa, ina iyalansa, duk wahalar da aka yi har wajen ganin ya kammala wannan karatu, amma ƙarshe dai ga yadda al'amarin ya kaya. Lallai kan wannan abin a tausaya ne ga dukkan wani mutum mai tausayi. Duba da cewa wannan shi ne zai haska mana mu gano cewa ta yadda matasa suke faɗawa harkar ta'addanci cikin sauƙi kenan, yayin da kai abin da ya kamata a taimake ka ba a taimake ka ba, in ka samu wanda za su juyar maka da tunani, to fa salin alin dama kai ma kana da haushin ƙasar taka na kayi bauta daidai gwargwado, ba a kuma saka maka da abin da kai ba. Kazalika sai aka zo maka da muradin da za a rusa ƙasar. To tabbas ba kowa ba ne zai kau da kai ya yi karɓar wannan tayin, musamman jin haushin ƙasar ba ta yi mai abin da ya kamata ba a matsayinsa na ɗan ƙasa. Jama'a, kar mu sha'afa kuma kar da mu manta da ɗabi'unmu, musamman mutanen arewacin Najeriya, wanda girman kai ya yi musu yawa, wanda kuma shi ne dai ake kira da rawanin tsiya. Babu wanda za ka samu wato ya samu karatu ko da na firamare ko secondary school da zai zo ya ringa tura maka kura, balle a ce mutum ya samu 'yar diploma, balle kuma a ce mai gaba ɗaya ya samu digiri har ya iya tsallakawa zuwa ga bautawa ƙasa. To fa wannan aiki ma fa sai ya zaɓa, ba kowane irin aiki zai ba. Domin ganinsa yanzu fa ya kai matakin da zai ci da biro kuma ya samu ofis mai raɓa, wato wanda zai ringa ɗan ɗaukan hotuna yana nuna duniya fa yana da matsayi. Mu dai mun ƙware a san nuna kai da nuna ƙwarewa a gurin da bamu da ƙwarewa. To a irin wannan yanayi ne aka samu Kawu Malami ya fito yana tura kura domin rufa kansa asiri, duk daga hanyoyi nan da yawa na waɗanda suke aikata ta'addanci kuma ko da yaushe suna shigar da mutane cikin wannan hanya tasu domin fitar da su daga ƙuncin talauci. Wannan ya nuna a zahiri suna amfani ne da talaucin mutane wajen shigar da su cikin wannan yanayi na ta'addanci. Amma duk da haka wannan mutumi bai yadda ya amince ko ya faɗa irin wannan tarko ba, ya dogara da kansa da kuma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kai shi ga wannan yanayi. Lallai kam idan akwai wanda ya kamata a taimaka, idan akwai wanda ya kamata a ceta, idan akwai wanda ya kamata a sa farin ciki a zuciyarsa, idan akwai wanda ya kamata wato a dafawa, idan tabbas musulmi ɗan uwan musulmi ne, kai idan ɗan adam ma ɗan uwan ɗan adam ne, ba ma dole sai musulmi ba, lallai Kawu Malami ya cancanci babban taimako daga al'umma. Daga ƙarshe, kar da mu manta kuma kar da mu yi tunanin cewa wani ne zai zo ya taimaki al'ummarmu, face mu ɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗan hore mana abin da za mu iya ci na rufin asiri daidai gwargwado. To cikin irin wannan yanayi ne mu ma kuma za mu tsamo irin al'ummar da suke cikin damuwa.
Domin akwai cewa Allah Subhanahu wata'ala yana faɗin cewa idan ya yi maka ni'ima, to ka gode masa, kuma sai ya ƙara maka wannan ni'ima. In ka gode, sai ya ƙara buɗa maka. To wasu sun gaza fahimtar wannan aya mai take magana a kai. Gani suke idan Allah ya ma ni'ima ta lafiya ko ta dukiya ko ta wani abu, shi kenan in kai sallah ka ce Allah na gode. Ba fa haka Allah Subhanahu wata'ala ke nufi da wannan godiyar ba. Godiyar ka kyautata wa bayinsa, godiyar ka sa farin ciki a zukatan bayinsa, godiyar ka yaye waɗanda suke cikin ƙunci akan matsalar rayuwa, damuwa, imma ta hanyar kuɗinka ko ciyarwa ko ta hanyar dai duk wani abu na ilimi da Allah Subhanahu wata'ala ya baka. Wannan shine ka gode wa Allah, shi kuma sai ringa buɗa ma. Ma'abota hankali da tunani da fikira su ne waɗanda suke ƙoƙarin gina mafarkan wasu mutane na daban, su kuma sai kaga Allah ya gina musu nasu mafarkan a lokacin da ba su farga ba. Masu wayo kuwa sukan ƙunshe abinsu da nufin dan kai ya ƙare, amma sun manta cewa Allah Subhanahu wata'ala shi ne mai ba da arziki ga wanda ya so, kazalika mai ƙwacewa a hannun wanda ya so. Wato azurtawa da talautawa duk na Allah ne. Amma tabbas mun sani ma'abota taimakon al'umma da sanya murmushi a fuskokinsu da sanya jin daɗi a zukatansu su ne waɗanda suke rabauta da dukiya ta har abada, domin aikin da suke wa Allah na kyautatawa bayansa. Wannan dai kukan kurciya ne, mai hankali kaɗai ke ganewa, ko kuma mu ce jawabi ne na hankali. Ruwa kuma cikin cokali ko ba komi ya ishi mai hankali wanka, domin duniya dai ana kasancewa ne a ciki domin a gina lahira. Ga wayanda suke shirin za su taimaki wato Kawu Malami, gidauniyar Taskar Al'umma ta shirya ƙoƙarin ganin yadda za a taimake shi, ko da da jari ne ko wani abu na musamman. Jama'a, za mu saka account number wanda duk wanda zai taimaka, za mu yi wannan aiki ne ta ƙarƙashin gidauniyar Taskar Al'umma, wanda dama mukan yi ƙoƙari wajen aiwatar da abubuwan da suka shiga cikin zukatanmu na ban tausayi, musamman ko abin da ya shafi jinya ko kuma abin da ya jibanci irin wannan, domin babban hatsari ne a bar mutum kamar wannan cikin wannan yanayi, ba a san suwa za su yi amfani da damar ba gobe. Ga account nan za mu ajiye, babu kaɗan babu yawa, kowa ya ba da tasa.